Ya ’yan uwa, mu tuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko kaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin Annabin Rahama. Idan masu kallon ba su manta ba, muna nan muna bibiyar rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna fiffito da ɓangarori na rahama da tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba don komai ba, don mu yi koyi da shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kai shugaba ne a gidanka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ka zama shugaba a gidan shi. Idan kai jagora ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma jagora ne. Idan kai kwamanda ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma kwamanda ne. In kai malami ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma malami ne. Duk mun bibbi wa'innan fannoni na rayuwa, muna zazzaƙulo wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake amfani, yake wato mu'amalantan sauran mutane, domin wato mu yi koyi da shi a irin halayen shi. Saboda Allah tabaraka ta'ala ya wajabta mana mu rinka koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin al'amuransa gaba ɗaya, sai wa'in al'amuran da aka ce shi kaɗai ne, wato khususiyan shi ne, ban da mu. Idan masu kallon ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun kasance muna magana ne akan wato mu'amalan Annabi alaihi salatu wasalam da ƙananan yara, ya yake yi. Mun kawo misalai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da sauƙin mu'amala da yara, yadda yake wasa da yara, yadda yake ƙyale su, yana sallah ma su yi ta wasa a kan shi, suna diduma a kan shi sallallahu alaihi wasallama, alhali shi ne liman, yana sallan kuma bai yanke sallah ba. Idan zai ɗago sai ya ɗauke su a hankali ya aje su, idan ya koma ya yi sujada su ƙara dawowa su yi sufa a kan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kore su ba. Har Abu Huraira radiyallahu anhu arda, bayan an idar da sallah ya ce, ya Rasulullah, wai in kwashi yaran nan ne in kai su wurin uwarsu, in kwashe su ne in kai su wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce a ƙyale su. Kaga kamar su sahabbai suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yaran sun matsa mishi ne, shi kuma ba matsa mishi suka yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son yara kuma yana wasa da su. Akwai wani yaro da yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, ba Yahudi ne, ba shi da lafiya. Ya yi rashin lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarce shi. Hadisin nan Anas ibn Malik ya rawaito shi, Imam Bukhari ya fitar da shi. Anas yake cewa kana gulamun yahudiyyun yakhdumu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani yaro Ba Yahudi yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Famarida fa'atahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama. Sai wannan yaro ya yi rashin lafiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai mishi ziyara, ya je ya ziyarce shi. Kaga kyawun hali irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya karɓe shi na mishi hidiman, bai ƙyale shi, ya bai kore shi, bai ce kai tafi dan arniya. Kaga yaro arni, kaka taba min abinci ko kaka taba min kaya ko wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a kasancewan yaron arne ne ko kuma iyayen shi arna ne, ba masu addini ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi na mishi hidima, bai kyamace shi ya ko ya kore shi ba. Kuma yaro ya rashin lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tafi gaishe shi, bai shi rabu da shi ya mutu dan arniya, ina ranmu da shi. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai mishi ziyara. Bayan ya je ya gaishe shi ba shi da lafiya, faqa'ada inda ra'sihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna kusa da kan yaron. Faqala lahu aslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama dama shi fatan shi kowa ya shiga aljanna, fatan shi kenan. Ya ce yaro musulunta, ka musulunta. Fa nadara ila abi wa huwa indahu. Yaro yana jin tsoron baban shi, sai ya kalli mahaifin shi tunda uban shi na wurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi musulunta. Yaro sai ya kalli baban shi, sai baban nashi ce ati Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Uban yaro ya ce kai ma Abul Qasim, kunyan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, alkunyan shi, ya ce kai mishi biyayya. Yaro ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa kharaja Nabi sallallahu alaihi wasallam huwa yaqul alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Annabi rahma sallallahu alaihi wasallam ya fita yana farin ciki, yana jin daɗi, yana cewa alhamdulillah, na gode wa Allah da ya tsiratar da yaran nan daga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana farin ciki, na gode Allah da ya tsiratar da yaran nan daga wuta. Ka gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam burin shi a shiga aljanna, gurin shi kenan sallallahu alaihi wasallama. Shi ya sama a wani hadisi ya ce innama mathali wa mathalukum ka mathali rajulin awqada naran. Kwatankwaci na misali na misalin wani mutumi ne ya kunna wuta. Faja'ala aljanadibu wal farashu yaqa'na fiha. Irin wa'annan ƙwarin da suke yawo a kusa da wuta da fari, idan an kunna wuta sai kasance suna fadawa a cikin wannan wutan. Wa huwa yadhubbuhunna anha, shi kuma yana kare su, baya son su ƙona, baya son shiga wutan su ƙone, yana ƙoƙarin yana kakkare su, yana kakkare su kar su shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ma kwatankwaci na kwatankwacin irin wannan mutumin da ya kunna wuta. Wa ana akhidun bi hujazikum, kullum ina kama kugunku, ina kama kugunku, ina janku, ina cewa halumma anin nar, halumma anin nar, ku rabu da wuta, kar ku yi abin da zai kai ku wuta. Ina janyo ku, kuna bin hanyar wuta, ina kama kugunku, ina janyo ku, ina cewa ku kiyaye wuta, ba ku ba wuta, kar ku shiga wuta. Wa antum tafallatuna minni, wa antum tafallatuna min yadi. Sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kuma kuna kubucewa daga hannuna, kuna yin abin da kuke so, har wasun ku su yi abin da zai wajabta musu shiga wuta. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yake mu'amalantan ƙananan yara. Tun daga farkon darasin da ya gabata har zuwa yau, wato dangi dangin mu'amaloli irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama muke ta kawowa, ya yake mu'amala da yara sallallahu alaihi wasallama. Saboda kai ma kana da yara, kana da yaran maƙota, za ka kasance mai matsa musu ne, mai zare musu ido, ko mai kyautata musu, mai musu kyauta, mai ba su halawa. Yara suna son mai ba su halawa. Idan aka fito, in dai zai ba da halawa, ana fitowa masallaci za su bi shi. Har yanzu ban manta lokacin da ban kai shekara 10 ba, wani mutumi da yake ban halawa, har yanzu ina ganin lokacin a idona. Kuma muna son wannan mutumin saboda irin alkhairi da yake mana, kuma haka yaro yake. Kuma wannan ita ce sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yana kula da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tausaya wa yara, yana yin musu addu'a. Kuma kamar yadda muka karanta a hadisin na ƙarshe, yaro ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mai shi hidima. Bayan Annabi yana ma yaron, wannan yaron yana ma Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima, kuma yaron ba musulmi ba ne ba, Yahudi ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kyamace shi ba, bai kore shi ba. Bayan haka yaron ya rashin lafiya. Da ya rashin lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai mishi ziyara. Sannan kuma kullum ƙoƙarin shi a musulunta, ya yi ma yaron da'awa cewa ka musulunta. Yaron ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita yana farin ciki, na gode wa Allah da ya tsira da shi daga wuta. Ka duba irin zuciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mishi daraja. Za mu ciratu daga wannan babin mu koma babin kula da marayu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yake yi da marayu wanda suka rasa iyaye? Farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallama saƙon shi yana nuna kula da marayu da ba su muhimmanci a rayuwa. In ka duba Ƙur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa falakta hamal Aqaba wama adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce falakta hamal Aqaba wama adraka mal Aqaba fakku raqaba. Falakta hamal Aqaba, me zai hana mutum ya kutsa wa al'aqaba? Al'aqaba a lugar Larabci ita ce hanya wanda take da kwane-kwane, hanya wanda take da sarƙaƙiya, hanya da take da wayan bi, ita ake ce ma Aqaba. Allah ya ce to me zai hana mutum ya kutsa wa al'aqaba? Wa ma adraka mal Aqaba, baka san al'aqaba ba, to fakku raqaba, ka yanta wato wuya. Mutum ne wato bawa, ka siye shi ka yanta shi ya zama ɗa. Idan ba shi ba, yut'amu fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba. A ciyar a ranar da akwai yunwa. Wa za a ciyar? Yatiman dha maqraba, ka ciyar da maraya dan uwanka, au miskinan dha matraba, ko miskini wanda yana cikin talauci sosai, yana cikin talauci sosai. Kaga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna kula da maraya yana da muhimmanci. Hakanan Allah ya ce wa abudullah wa la tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Wa abudullah wa la tushriku bi shay'an. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku bautata wa Allah, kar ku hada shi da wani. Wa abudullah wa la tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsana, su kuma iyaye ku kyautata musu. Wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil, zuwa ƙarshen ayan. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala saboda girman kula da maraya sai ya haɗa shi da tauhidi a mataki ɗaya. Ku bautata wa Allah, kar ku yi mishi shirka. Mun san girman tauhidi, mun san ladan tauhidi, mun san girman wato yin ma Allah Tabaraka wa ta'ala bauta, kar aka haɗa shi da wani. Allah ya ce to wala tushriku bi shay'an, sa'an nan wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama. Ku kyautata ma iyayenku, ku kyautata ma ƴan uwanku, kuma ku kyautata ma marayu. Sai ya haɗa shi a wuri ɗaya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka duba siran shi, idan ka duba labaransa da rayuwarsa gaba ɗaya, yana taimakawa marayu kuma yana kula da su sosai. A su da yawa yana wato kwaɗaita mana cewa sallallahu alaihi wasallam cewa kula da maraya babban aiki ne. Kula da maraya yana da ladan da zai mutum sanadin shiga aljanna. A wani hadisi ce ana wa kafilul yatim katini fil janna wa asaba wa ashara bi isba'ihi yani as-sababa wal wusta. Sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni da mai kula da maraya haka muke aljanna.
Ya yi ishara da wa'innan yatsun guda biyu, ya ta tsakiya da manuniya, ya yi ishara zuwa gare su kamar haka muke a cikin aljanna. Kaga yana kwaɗaitar da kai sallallahu alaihi wasallama ka kula da maraya. To haka aikin shi wannan kuma duk na nuna sallallahu alaihi wasallama rahaman shi da tausayin shi ga bayi, musamman ga marayu. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka kashe wato dan ammin shi Ja'far ibn Abi Talib, ya bar su kwana 3 saboda raɗin ya ɗan yi musu sauƙi. Sa'an nan bayan haka sai ya tafi gidan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce ma Abdullah bin Ja'far, wanda shi ɗan Ja'far bin Abi abin nan ne, Ja'far ibn Abi Talib ɗan uwan Aliyu ibn Abi Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma ɗan Ja'far, sunan shi Abdullah, ya ce mishi la tabku ala akhi ba'da al-yawm, kada ku sake kuka game da ɗan uwana, shi ai ya ci nasara, ya haɗu da babban rabo tun da shahada yayi, ba abin baƙin ciki ba ne. Sallallahu alaihi wasallama yana musu kar su rinƙa damuwa. Sannan ya ce ud'uli bani akhi. Bayan ya tafi gidan ya ce ku kira mun 'ya'yan ɗan uwana. Abdullah bin Ja'far ya ce faji abina ka anna afrakh, ya ce aka taho da mu ga munan dai yadda ka san wato ba su dai cikin nishaɗi, suna cikin baƙin ciki ga kuka saboda mutuwa, ga su kuma kaca-kaca, kawunansu ba aski. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'uli alhallaq, ya ce ku kira mun mai aski, ku kira mun wanzan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ana kiran wanzami fa amaru fa halaka ru'usana. Abdullah bin Ja'far ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi umarni duka ya aski kawunan mu gaba ɗaya, ya yi mana aski, tunda sun zo cikin gashi haka, abin da mahaifinsu ya mutu ko aski ba samu sun yi ba, sun yi biji-biji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira mai aski, aka kira mai aski, duk ya aski musu kai, ya getta su. ثم رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أهله فقال لهم إن آل جعفر قد شغلوا بشأن ميتهم فاصنعوا لهم طعاما. صلى الله عليه وسلم. Ya koma gidansa ya ce to ku sani lallai yan uwan wato iyalin Ja'far ibn Abi Talib abin da wato wani abu ya zo ya shagaltar da su, sun damu, sun shiga damuwa game da wato mai gidansu gaba ɗaya da ya rasu. Saboda haka ku yi musu abinci, ku yi musu abinci, ku kai musu, saboda wato an yi musu mutuwa sun shagalta, ko ta abinci ba sa yi, ko to wanda zai kawo abincin ma ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma iyalinsa ku yi musu abinci ku kai musu. Kaga wannan shine shirin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da marayu. Ba kai ka ɗauki gidan mutuwa nan ne gidan cin abincinka na safe da na rana da na dare ba. Su waɗanda aka yi marasuwan ne aka ce a kai musu abinci, ba su su yi su baka ba. Ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya je ya ce a yi musu aski yaran, bayan an musu aski ya ce a kai musu abinci saboda sun shiga cikin damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kula da marayu sosan gaske, kuma yana nuna rahaman shi da tausayin shi sallallahu alaihi wasallam. Bai gushe ba, hatta iyayen yaran mata kenan yana kwaɗaitar da su cewa su tarbiyyanci 'ya'yansu. Idan sun tarbiyyanci 'ya'yansu, Allah tabaraka wa ta'ala, 'ya'yan da aka bar musu kenan, Allah tabaraka wa ta'ala zai shiga da su aljanna. An karɓo hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana awwalu man yuftah lahu babul janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana awwalu man yaftahu babal janna, ya ce ni ne na farkon wanda zai buɗe ƙofan aljanna sallallahu alaihi wasallam.
Fa'ar mura'atan tubadiruni, ya ce sai na ga wata mace tana rige-rige da ni, wato ba wai tana ta riga shiga ba ne, tana kusa da shi, tana son ta shiga tare da shi. Tudu an tadkhula ma'i albab, tana son ta shiga tare da ni ƙofar aljanna. Fa aqulu laha man anti? Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce sai in ce mata wace ce ke? Fa taqulu ana imra'atun qa'adtu ala aitamin li. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wannan matan ta ce ni mace ce da na zauna akan 'yan marayuna. Wannan hadisi ingantacce ne, al-Imam Abu Ya'la al-Mausili ya ruwaito shi, kuma hadisi ne da ya inganta. Kaga yana nuna falalan mace da ta tsaya ta riƙe marayunta, ta haƙura da auren, ta haƙura da auren, ba ta aure ba, ta tsaya ta tarbiyyanci 'ya'yanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na shiga, ni ne farko wanda zai buɗe aljanna. Na je zan buɗe ƙofar aljanna, kawai sai na ga mace tana ƙoƙarin ta shiga tare da ni. Wace ce ke? Ta ce ni mace ce wadda na zauna game da ƙa'atu ala aitamilli, na zauna game da 'yan marayu na, an mutu an ban mata marayu, sai ta haƙura ta yi tarbiyyansu. Allah tabaraka ta'ala ya sanya ta aljanna. Ka duba irin wannan falala da girma. Duk da haka a lokacin ba wai ana cewa ne idan an mutu miki kada ki aure ba, ana miki falalan wanda ta haƙura ta kame kanta ne, in za ta iya haƙurin ta kame kanta, ta haƙura da auren, ta duba marayunta, cewa tana da falala. Amma in ta san ba za ta iya haƙuri ba, ai gara ta auren, tana gidan mijin nata tana kula da marayun, ya fi da ta ƙi yin auren ta zauna a matsayin tana kula da marayu, amma kuma tana da ko tana abubuwan da ba su dace ba, ko wasunsu tana yin zina, tana zuwa tana ci da marayu. Wannan ba aiki ne mai kyau ba. Wani malami yana cewa wa mut'imatul atfal min kaddi farjiha lakil wailu la tazni wala tatasaddaqi. Yace wa mut'imatul atfali min kaddi farjiha, ke mai ciyar da marayu, al'aitam, mai ciyar da marayu, wato da wato kasuwancin da take yi na lalata, zina da sauransu, ya ce mata lakil wail, wato bani ya tabbata gare ki, la ta zini, kar ki yi zina, wala ta tasaddaki, kuma kada ki sadaka. In dai za ki zina domin ki duba marayunki, to kina cikin matsala. Kuma Allah tabaraka ta'ala ba zai karɓi sadakan da kika yi ba, saboda inna Allah tabaraka ta'ala tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba. Jama'a masu kallon mu, amun ishara cewa ya kamata in tafi hutu rabin lokaci, zan dakata a nan insha Allahu, sai Allah tabaraka ta'ala ya sake dawowa da mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A dakace mu.